Bar aya mafi girma, mafi dara, Abba Kabir Yusuf ya rabu da shi, ya ce ba komai bane. Na gan shi a BBC ya yi baki, ido ya yi ja, ɗaya idon ya kankance, ya yi baki kirin. Amsa yarinya ta ƙure shi, tambaya babu abin nan. Ta mai tambaya ce ma ba yanzu ba, ta ce an ce kai kake juya steering ne, gaskiya? Ya ce ba zo kan wannan magana ba, ki bari shi ya faɗa da kansa. Da sauran da kake ansa, Abba ne ya faɗa, Abba ne ya faɗa kake ba da amsa? Ba amsa, dole amsa eh, ni nake tuka yanzu, Abba ya kaci steering sa. Wannan ita ce amsa.
Amma duk hirar da ya bata warware.
Kuma abun bakin ciki, hirar da ya ai wannan hirar ƙara ka da kansa. Mutumin da yake tambaya ya ce wai wannan abin da ya gani ji yake kamar mafarki, in ya tashi har roƙon Allah yake, Allah ya sa ya zama mafarki. To ka ce Allah ya sa maganar ta zama mafarki, ka ce ko gezau. Kuma wallahi wannan abin da yake ji ya roƙi Allah ko a mafarki kamar mafarki, ya ce bai shirya ba, ba zato ba nufi aka yi masa. Wallahi al'azim haka ya mana. Koma mu ci gaba da addu'a. Kuma ina kiran al'ummar jihar Kano wanda duk suke ganin an rushe musu filin Idi, kowaye, kar ku taba zargin Abba Gida Gida, ko ku riƙe shi a zuci, ku yafe mishi. Wallahi wallahi ba shi ya rushe ba, Kwankwaso ne. Jama'ar jama'a.
Kana gwamna kuma ka SA lafiya.
An gaya miki Sitiyarin na hannun Kwankwaso. Salamatu, yaya ke ma ke shi Kwankwaso ba baya godiya komai, ba zai ma ce ma gode ba, ba za a yi taron yi ma godiya ba. Shi komai kai sai ka rubuta Kwankwasiya shi yayi. Shi Kwankwaso baya faɗan alherinka kowaye kai. Yanzu shi Abban duk ba irin wayannan abubuwan ya tattara. To shikenan, kuɗaɗe ake nema. Idan ya ce bari mu gaya mai ɗaya, in kun sake raki tambaye shi, waye kai yan makaranta? Ba Kwankwaso ba ne? Wa ba da dama kai yan makaranta? Wa ba da kwangilar magani da aka ce akwai ana neman wuri? Wa ba da kwangilar? Wa sa hannu? Irin wannan kai lokacin duk da ka so hira, ni ba wannan wani faɗan shirme da kake wai ba a bashi kwangila. Kai dai baka tare da Kwankwaso, ka daɗe da barin saurin shekara 3. Kuma menene naka? Zaɓe ma da aka yi na gwamnatin baka cikin sa aka yi, ka bar su aka yi, ka tafi wurin Atiku. Saboda haka baka san komai.
Ai sharhi ne kawai yake kan.
Sharhi ba kana yin na gaske. Yanzu ni abin da nake faɗa yanzu ba ca ne ma ba zan faɗi matattu ba dan ka ce dan sun mutu ne. Ai kin ga ban faɗa ba. Akwai labarin da ɗan zago ya bani, amma rasu akan filin Idi wurin rushewa, yake cewa da Abba, ka tafi yanzu ka je kai jihadi ka rushe filin Idi tsakar dare. Amma ɗan zago ya tafi lahira, amma kin san ba zan mai ƙarya ba. Kwankwaso ne ya sauko da daddare wurin ƙarfe 1, ya ce Abba, farkon lokacin da ya ce tafi kai jihadi ka rushe filin Idi, jihadi ne wannan. To ai ba shi zai je ba daman da katafila ya rushe ba. Ai ban ga miki abu kamar salamun sabaki. Ai sha ne umarni yake, stiyarin ne, inda ya juya shi ai nan za a yi kwana. In ya da shi nan, in gida ya ce a koma za a koma, in a miƙe za a miƙe, in a yi ribas za a yi ribas. To shi ne yake hannunsa. Ai Salamatu, Kwankwaso ya yi ɓarnar da bai taɓa yi a gwamnatinsa ba. Mu mun san irin wannan rusau ya yi shi a filin Mahaha, an gina gidaje irin wannan, ya je ya rushe, har yanzu wurin fili ne. Sai wannan shirman da ya yi wannan waye shekara a jiya a zagaya a yi munna shekara, duk mutane za a mai da birni city, za a yi babban birni a Maha, ya je ya rushe. Daga shigarsa, idan da ya aka rantsar da shi, aikinsa na farko shine ya tafi ya rushe wannan wurin. Shi daman rusau ne aikin shi, rusau ne. Ta shi ma gashi Allah rusa mai kantinsa da shagonsa da ma'aikatarsa da kamfaninsa don ruguzau. Kuma ba su gama rugujewa ba ma, ba su gama ba wallahi da saura. Kuma mu ma ba mu gama addu'ar ba, za mu koma Ka'aba da azumi. Tunda Allah ya nuna mana ya anshi addu'ar, za mu koma mu ci gaba da addu'a. Kuma ina kiran al'ummar jihar Kano wanda duk suke ganin an rushe musu filin Idi, kowaye, kar ku taba zargin Abba Gida Gida, ko ku riƙe shi a zuci, ku yafe mishi. Wallahi wallahi ba shi ya rushe ba, Kwankwaso ne. Jama'ar jama'a.
Kana gwamna kuma ka SA lafiya.
An gaya miki Sitiyarin na hannun Kwankwaso. Salamatu, yaya ke ma kin sani Salamatu, amma dan ke jarida ne ba za ki faɗa ba, siyasa ba ce. Mu muna faɗa ne dan mu abin da muka sani na siyasa. Shi sitiyarin a hannunsa yake, komai shi yake. Ba shi da kansa ne yake cewa da ciyamomin nan da muka naɗa sun yi butulci sun koma. Ba fa gwamna bane ya naɗa kenan, da shi ya naɗa. Kuma Allah ya nuna mai aya, dukkan wanda ya naɗa suka koma wurin Abba.
Saboda ikon hukuncin Allah.
Amma ka ji abin da ya faɗa bai ce shi tausayin Abban nan yake je, ce duk waɗanda suka bi Abba yanzu a baya su ne ba sa son sa.
Nadama.
Yace su ne ba sa son sa, ya ce a kansa ya faɗa da su Ya yi faɗa da kowa saboda Abba.
Kin san abin da zai hana Kwankwaso Kin san abin da zai hana Kwankwaso ya durƙusa ya faɗi ya kuka ya roƙi Abba ya yafe mishi? Saboda girman kan da yake da shi ka a ce ya faɗi. Amma billahi lazi da Kwankwaso ya san in ya je ya faɗi gaban Abba ya sa mai kuka zai dawo masa da stiyarin a hannunsa, wallahi sai ya je komai tsakar dare yayi sai ya mai ya
Wancan tausayin da yace na ji ya faɗo hannun maƙiyansa.
Wancan gashi abin tausayi shine abin tausayi.
Yace hannun maƙiyansa gaba ɗayan su maƙiya ne.
Yaya Abba da Allah ki Ya ce an ɗauki akushi, wanda aka ɗauki akushi ba shi zai zauna da yunwa ba? Ya wanda ya ɗauki akushi zaka ce kana tausaya yunwa? Kai fa akushin an ɗauke, da yunwa kake, gashi ma kana taro ko abincin da zaka ba su babu. Za su yi kuka ma, ba wanda suka sauka a wannan mukamin ba, da idon su sai sun zo suna kuka suna gaya duniya sun yi da sun sani. Wannan duk abubuwan ya samu duk tsalle.
Lokacin abin da ya faɗa bai ce yana mamakin Abba ko addu'a ce baya yi ne alal misali.
Shine baya addu'a, bai yarda da addu'a ba.
Yace ko addu'a ne baya yi, ya ɗauki rayuwarsa gaba ɗaya je kai wa maƙiya alal misali.
Da Abba yana addu'a, da Abba baya addu'a zai samu kansa haka? Shine baya addu'a. Addu'a ake ta zuma musu ta zaluncin da ya mana. Kwankwaso ya zalunce mu, ya cuce.
Da yana addu'a ba zai je can ba wurin ku alal misali.
Eh?
Da yana addu'a ba zai zo gurin ku ba.
Shiwa?
Shi Abba.
Ai zuwa wurin alheri ne, ai sai kana addu'a ma zaka dawo wurin mu.
Ba sai
Wallahi sai kana addu'a, ba ka addu'a ba kai ba mu. Ai ka zo cikin mu ma babbar addu'a ka Allah ya sa. Yanzu tunda Abba ya dawo ya samu yanci, yanzu Abba fa yake jin sa ya zama gwamna. Kin san dan da Abba Salamatu, ran da aka rantsar da ran da muka karɓa Abba, muka karɓa Abba gida gida, a ranar da muka karɓe shi a APC, nan fa aka rantsar da shi gwamna. A ranar fa aka rantsar da shi, nan ya ji shi gwamna ne, nan ya fara aiki, nan ya fara. Amma da can Kwankwasa aka rantsar, ba shi bane. Ina gaya miki Salamatu, saba bakin zo da Allah da Annabi. Salamatu, ke ma ki gayyato Kwankwaso, ke ma ki zama Salamatu mai shanu, kuma ki sa wannan gilas ɗin yadda ta sa gilas, ki kura mai ido.
To ai ni mun shayi hira da shi da
A ta yanzu ta sha bamban.
Ta yanzu ta sha bamban a ina?
A ta da ta tsoro ce abinda za ku kewaye shi mai girma ko Rabi'u Musa Kwankwaso, duk ba mai girma kun zo yadda yarinyar nan ta zare ce Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso an ce ma kaza irin ta zaki kowa zai Dr. Yanzu ni ca kike mu ranka dai.
To SL babu na saka.
Ba Ali Baba ke faɗa ba? To irin wannan nake mun ba tsoro.
To me yasa kuka ga al'ummar jihar Kano, me kake so su gane da sabuwar haɗaka da kuka zo kuka yi tsakaninku da Abba Gida Gida? Me kake so su kalle ku? Na ce kuma alƙiblan ku SA Ali Baba.
To abin da nake so mutanen Kano su yi wa Abba addu'a.
Addu'a.
Addu'a, Allah kare shi daga dukkan sharrin masu sharri, musamman sharrin yan Kwankwasiya da zage-zagen su da cin mutuncin su. Duk Allah kare shi, ya hana shi jin haushi, ya hana shi ɗaukan fansa, ya ƙyale su da Allah don al'ummar jihar Kano su. Kuma sako na biyu, al'ummar jihar Kano, ranar da za a zaɓa Abba Gida Gida, ku fito ku yi tururuwa, a nan za ku rama rusau ɗinku, ku zaɓi Abba. In kuka zaɓa Abba Gida, wallahi duk rusau ɗinku kun rama. Kuma muna sa rai Abba zai sauke alheri ga dukkan al'ummar jihar Kano, wanda kowa sai ya yi farin ciki. Kuma ya faɗa yanzu kafin ya shigo fa.
Ga azumi kuma ya zo.
Ga azumi, ai wannan ma take ne, wannan ba a sha, zai taimaki al'umma. Mu mun sani, muna kiran al'ummar jihar Kano, idan akwai wata diddiga ta Abba Kabir Yusuf ya ɓata muku, dan Allah ku yafe mishi. Yanzu yana cikin yaƙi.
Anya ku akwai lafiya?
Yaƙi yake ciki, ku mai addu'a samun nasara a yaƙi.
Sauka fa suke, kana kwamishinoni sai sauka suke suna murabus, ciki har da ɗan gidan Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shi ma ya sauka.
So dama
Kusan kwamishinoni kusan 10 na ɓace da an ce duk sun tarwatse.
wannan ya shigo ma ai annoba, ai Kwankwasa ne. Mu muka ga Mustapha Rabi'u Musa Kwankwaso, ai Kwankwasa bai tafi ba. Ai fitar wannan ya kamata ma duk wani musulmi ya yi sai ko sai da waina ya sadaka, mu gode ya Allah dan Rabi'u Musa Kwankwaso ya fita.
To ragowar fa da suka saukan ban da shi?
Wa'annan kuma wanda suka sauka zato suke yi idan kaso ya zo za a kasa 40 ko 60 da za a raba, kila su za a share. Zato ne kuma zato suke faɗa, ba haka abin yake ba. Shi rabo ne da yi abin duk wanda yake zato ma namun ma wanda muke zaton za a bada a ki bayarwa, wanda kuke zaton za a sauke a ki sauke shi, wanda kuke zaton ba za a sauke ba a sauke shi, ba kare. To idan kuma ke dawo tauhid, yanzu duk wanda ya sauka baki san lokacin sa ya kare, sai ya sauka tilas ba a ranar ya zai daga rabansa ya kare.
Zai sauka, tun ana cikin gwamnatin wasu ke sauka.
To amma kuma an ce fa tafiya tana nan tafa nan gaba, duk waɗanda suka ga ba mai musu tafiya ba ta yi kyau ba za su canza shekaru kuma a cikin jam'iyyar APC, tunda kun wa jam'iyyar cikar kwari ko ta tumbatsa ta cika SA Ali Baba a gaba lafiya.
Wallahi mu ba mu san gaibu ba, mu ba ma faɗan irin tarabi Kwankwaso.
To shi ke.
Mu ba mu san komai na gaibu ba, sai in Allah ya kawo wannan muka gani sai mu shaidar. Amma yanzu mu mun san ma Abba zai zo shi rigima da Kwankwaso? Da mun san ma zaɓe za a yi wannan ran da aka ba shari'a, ba tsalle za mu yi mu raka shi gamma house. Wallahi da mun sani, da mun san haka za su yi da Rabi'u Musa Kwankwaso.
Da ba ku je harkar kotun ba ma.
Ai da mu za mu rako shi, to APC ba ce ta ba shi kotun.
To.
Wannan alherin da ke gaya miki duk daga APC yake. Shi ba wurin Kwankwaso ba sani ba sabo, shi ba taimakon nashi. Mu fa ba mu da tarihi na Kwankwaso da yake tun naji wani yana cewa wai Kwankwaso ya mu riga da wando, ya bani advisor na addini. Ya ni na taimake mutumin da ya bi ta bayan gari ya gudu. Ni na riƙa kiran mutane a rediyo har Allah ya da shi. Ni na dake zuciyar mutane da rashin tsoro aka zo ana bin nan, sannan ya samu sai da ya nuna ni a Kaduna cikin al'umma, ya ce Alibaba tashi, ya ce ga wanda idan yana zance har matan mu rawa suke, ga wanda yake mun abubuwan da na mamaki, da ya dawo da kiman mu lokacin zance da muke a freedom. Da wannan abubuwan yana zo muka dawo da jawa, amma da aka bani advisor na addini, wai shine za a zo a ce wai ya taimake ni. Mota ta na ga miki tana hayaƙi, kasuwa ta da nake, wallahi Salamatu, in na sai da abu filaye ko na sai da gidaje ko na sai da bidiyo ko na sai da talabijin, harkoki na iri iri ne na kasuwanci. In na in kika ga kuɗin da nake samu in yi wannan in wannan. Amma a Rabi'u Musa Kwankwaso duk sai da na ɓaiɓalta duk kaddara ta na riƙa siyarwa, ina ciyar da yaransa, ina ba.